الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan kuma shine darasinmu na nawa? Na shida a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da 'yan uwa mata a nan farfajiyar makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Muna cikin Suratul Taghabun. Jiya an karanta ayoyin ƙarshe duka, amma lokaci bai ba mu daman fassara su duka ba. Da haka za mu tashi a aya ne ta 16. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Bayan Allahu subhanahu wa ta'ala, a jiya mun ji tafsiri ko bayanin faɗin da Allah ya cewa ‘ya'ya da dukiya da mata jarabawa ne a rayuwar musulmi ko a rayuwarmu gaba ɗaya. Bayan waɗannan bayanai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wato saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi iya gwargwadonku, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku, kuma ku yi sauraro, ku bi, kuma ku ciyar, shi ya fi alkhairi a gare ku. Duk kuwa wanda aka kare shi daga tsananin son kansa, to waɗannan su ne masu babban rabo duniya da lahira. Wannan aya da muka da malam ya karanta mana a yanzu, aya ce waɗanda take ɗauke da wasu hanyoyi guda biyar wanda duk wanda ya riko da waɗannan hanyoyi to zai tsira duniya da lahira. Ana ce da su khamsatu asbabin lil falahi fi dunya wal akhirah. Hanyoyi guda biyar wanda duk wanda ya bi su ya riko da su to zai tsira duniya kuma zai tsira a nan gidan lahira. Wannan ayan idan muka lura da ita da kyau da fassaranta, malamai suka ce akwai rabauta na gidaje guda biyu kamar yadda muka faɗi. Na farko daga ciki shine tsoron Allah subhanahu wata'ala gwargwadon iko. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa mutum ba zai iya asalin wato cire son mata da yake aurensu a zuciyarsa gaba ɗaya ba, ba kuma zai iya cire son ‘ya'yansa a dukiya gaba a zuciyarsa gaba ɗaya ba. Shi ya ce Allah subhanahu wata'ala da ya kawo bayanin sai ce to ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Ma'anan gwargwadon iko shine iya abin da za ku iya, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Sannan kuma na biyu shine husnul talaqqi wal istima' li ahkami shari'a, ya zamto akwai kyakkyawan sauraro na hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Dan ya ce wa ati'u, ko ku yi biyayya, fattaqullaha mastata'tum wasma'u. Ma'anan wasma'u shine duk abin da musulunci ya zo da shi ku saurara a natse, a daina wasa. Kai sunan kana ta tashi faɗi tashi. Wasma'u shine ku saurari duk abin da Allah da manzansa Za su faɗa muku, kamar faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ana so ya zamto cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, to muminai su saurare shi, su yi shiru su ji me yake faɗi, shiru irin na saurare da zuciya wanda take tsarkakakkiya. Sannan koda ta kama shi ya baka daman kai magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba a so ka ɗaga muryanka te sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko idan ana karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a so ka ɗaga sautinka ya fi na mai karanta hadisin shi sama, domin duk wanda ya haka, Allah ya yi alkawari sai ya lalata dukkan ibadan da ya yi, kuma sai mai azaba da wuta. Shine ma'anan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Allah ta'ala ce wa antum la tash'urun. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Da ɗai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam na magana, in baya nan, hadisansa da ake karantawa, kada ku rinka ɗaga muryanku sama da na wanda yake karanta hadisinsa, ko sama da nashi muryan idan ya zamto cewa asalin da shi kuke magana. Allah ta'ala ya ce wala tajharu lahu bil qawl, kar ku rinka bayyana masa magana babu girmamawa, ka jahri ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashen ku yake magana da sashi. Allah ta'ala ce idan kuka yi haka, an tahbata a'malukum, sai a wayi gari ayyukanku gaba ɗaya sun lalace, azumin da kuka yi ba zai amfane ku ba, sallan daren ku ba za ku samu ladansa ba, zumuncin da kuka sadar duk Allah ya rugurguza ladan. To mafi hatsarin kuma Allah ta'ala ce wa antum la tash'urun, alhalin ba ku sani ba, sai an je lahira sai ku ga babu wannan ladan. Allah kai mana tsari. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Thabit bin Qais. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka siffanta shi da jahriyus saut. Jahriyus saut ma'ana yana da babban murya. Idan kana magana da shi, muryarsa fasasshiya ne, babba, irin murya dai na mazaje, sojoji, madaka maza. To sai zamana da aka saukar da wannan aya, ya shi a sahun gaba yake sallah galibi a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya masa magana, bal yana ma yi masa magana. To in kuma ya amsa mishi, ya tabbata muryarsa za ta fita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama. Wannan yasa Thabit bin Qais sai asalin ya koma yana sallah a sahun baya, da an yi sallah kuma sai ya tashi ya koma gida. So da yawa sai a gan shi yana yawan kuka a cikin damuwa. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce ba na ganin Thabit. Sahabbai suka ce ai ba mu san me ya same shi ba, yanzu ya daina sallah a sahun gaba, kuma so da yawa da ya dawo kasuwa sai dai mu gan shi ya shiga gida yana ta kuka, ana jin sautinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi ya zo. Da aka kira shi ya shigo masallaci, sai ya tsaya daga nesa, bai ƙaraso inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Thabit, menene labarinka? Me ke faruwa haka ka canza kaman ba kai ba? Sai ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayan da na ji Allah ya saukar cewa duk wanda ya daga sautinsa sama da sautinka, Allah zai lalata ayyukan shi kuma alhalin bai sani ba. Shine sai yake cewa ya kai Thabit, ashe kai ba zai faranta maka rai ba in faɗa maka cewa kai ɗinnan za ka yi mutuwar shahada ne ma, ba mutuwar da kowane gama garin musulmi yake yi ba? Sannan ba zai faranta maka rai ba in faɗa maka cewa Allah ya sanar da ni kai ɗan aljanna ne? Thabit bin Qais yi murna ƙwarai da gaske, ya ce ai kai baka cikinsu, ba kai Allah yake nufi ba, ana nufin waɗanda ba su da ladabi ne ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abin ban mamaki da ya faru a rayuwarsa shine mutuwar shahadan yayi ko shakka babu. Shine sahabin da kuma ya mutu sai Khalid bin Walid ko wani daga cikin sahabbai ya mafarkin shi gashi nan ya shiga aljanna, ya kuma gan shi a lahira. Ya faɗa ma wannan sahabin da ya mafarkinsa cewa Akwai silken yaƙi na, akwai silken da nake yaƙi da ita, bayan na yi shahada wane ya sace wannan rigar, tana nan a wuri kaza ya ɓoye ta. Aka zo aka gaya ma kwamandan yaƙin, ya ce ni dai mafarki na yi amma ban san gaskiyar maganan ba, amma ne mafarkin Thabit bin Qais ya ce bayan ya rasu akwai wanda ya sace silken yaƙin shi kuma tana nan wuri kaza ya ɓoye. Khalid ya ce Thabit ba ƙaramin mutum ba ne a cikinmu, mu bi sawun mafarkinsa mu ga ko gaskiya ne. Ya ce suna zuwa wallahi sai suka gan shi kamar yadda ya faɗa a mafarki. To kaga wannan isma'u wa ati'u, ku saurari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi masa biyayya, yana gadar ma mutum da rahaman Allah. Haka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu, mazansu da matansu. Sumayya ko Nusaiba ko Rumaisa'u, duk ɗaya daga cikin waɗannan akwai sahabiyar da ta zo ita tana fita yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa a baya idan ba ku manta ba. Da aka taho, oke a Mus'ab ne ko? Da aka taho za a je yaƙi, mijinta ya fito, ‘ya'yanta huɗu duk sun fita yaƙin, ko ‘ya'yanta uku da mijinta ɗaya suka zama su huɗu. Lokacin da aka dawo daga yaƙi aka ce mata mijinta ya yi shahada. Buɗan bakinta sai ta ce ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wani hali yake ciki? Aka ce gagawan mijinki, ta ce ina annabin Allah? Aka ce ga ɗanki wane shi ma gagawarsa ya shahada, ta ce ina tambayan annabi kuna kawo mun ‘ya'ya da miji? Dukka ‘ya'yan nan sai da aka kawo su sun yi shahada da mijinta. Ta ce ina annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai aka ce yana nan. Ta ce ni ban ga alaman shi a Madina ba, ban ga ɗuriyansa a cikin su wanda suka dawo yaƙi ba. Yaƙin Uhud ne, an ji ma annabi sallallahu alaihi wasallam rauni, an fasa masa goshi, an karya masa haƙora, jini ta goshinsa, jini ta bakinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin jinya ne da raunuka a jikinsa. Ana zuwa ta kasa haƙuri, kawai sai ta tashi ta ce ita wallahi ba za ta iya rayuwa ba ta san halin da annabi yake ciki ba sallallahu alaihi wasallam. Tana cikin tafiya cikin maza ne ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango ta, ya tura ɗanta da nufin ya je ya gaya mata kar ta shiga cikin maza. Yana zuwa yana nishi, yana gudu, yana umma umma, ma'ana ya mahaifiyata. Sai ta sa hannu ta ture yaron ya faɗi, yana nishi, yana cikin numfashi na gudu da yayi yana haki. Sai ya ce da ita qala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ta ɗaga kafa kenan da ta ji an ce annabi sallallahu alaihi ya ce, bata sauke kafan a ƙasa ba, sai ta dawo da kafan baya ta sauke inda yake baya. Kafin ta tambayi me ya ce, sai ta ce mishi yana raye? Sai ya ce eh, shi ya aiko ni, ya hango ki, ya ce karki shiga cikin maza ki koma. Sai ta fashe da kuka ta ce alhamdulillah, duk wata musiba a doron ƙasa mai sauƙi ne idan annabin Allah yana raye. Sai ta koma kan gawan mijinta da 'ya'yanta tana kuka, tana alhinin rashin su da ta yi. To kaga wannan ba ƙaramin imani ne zai sa mutum ya haka ba. To shi yasa Allah ta'ala ce a saurari dukkan wasu hukunci na shari'a. Wannan ita ce hanya ta biyu da mutum zai tsira duniyarsa da lahiransa. Sannan sai na uku shine al'amalu bi ta'a, da ya ce wasma'u, sai ce wa ati'u, ku yi biyayya. Menene da'a? Shine mutum ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sannan kuma ya nisanci abin da shari'ar musulunci ya asalin wato haramta. Shi ake ce ma da'a. Ba wai in aka ce oh wani ai akwai biyayya akwai da'a, har abin da yake saban Allah ne in an sa shi yana yi, wannan ba da'a ba ne. Abin da ake nufi da da'a shine mutum ya yi abin da Allah yake so a lokaci guda kuma yana mai barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake hani a kansa. Wannan shine abu na uku, al'amalu bi ta'a. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mutum ya riko da shi, kar ya sakaci da shi. Shine ma'anan faɗin Allah ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku riƙe shi, akwai tsira a ciki. Idan kuka duba za ku ga dukkanin waɗanda suka yi riko da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da shi, maza da mata a cikin sahabbai a jiya da yau, za ka ga su ne wanda suke cin nasara. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, Nana Khadija ba ta baba ba ta amshi musuluncinsa. Tana zuwa, yana zuwa da musulunci, ta amsa, ta yi imani da shi, ta kuma bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bi.
Wannan karɓan da Nana Khadija ta yi ma saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da raba ƙafa ba, shi yasa duniya da lahira babu macen da ta kai Nana Khadija matsayi. Ina fata mun fahimci wannan. Da ake maganan wance Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, wance kaza cikin sahabbai, Zainab binti Jahash tana da daraja kaza, Nana Aisha tana da kaza, Nana Hafsa tana da kaza, duk wannan fa ba a gwamawa da Nana Khadija, saboda ita ta samu darajar da bata ma rayu da kowa ba a cikinsu. Ita kaɗai ta rayu har ta koma zuwa ga Allah. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce bai mata abokiyar zama bane, saboda duk abin da yake so a rayuwarsa na ya cimma abin da yake nema, Nana Khadija ta zo masa da shi. To shi yasa ya zamto wannan biyayyanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bata taba saba mishi ba, bata taba saba mishi ba. Shi yasa har bayan rasuwanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da kwanciyar hankali idan ya tuna ta. Idan ya tuna Nana Khadija yakan shiga wani irin yanayi na musamman. Yana zaune ɗaki ya ji muryan wata ta shigo, ya ce jama'a wance ce? Aka ce e, ƙawar Khadija. Ya ce to aiko ban ga ta zama ba. Ya tashi mata maraba, ya ce ma matansa a je kowa ta girki ta zaɓi na ɗakin da za ta ci, saboda ƙawar Nana Khadija ce ita. To su ma mata annabi sallallahu alaihi wasallam kaga sun yi ƙoƙari. In wata ne sai ta ce ai ka san ina da zuwa unguwa, akwai wani ba lafiya ko ba mara lafiya, sai ta fita. Saboda ya za a yi taimakawar ba ma ita wancan ba, ƙawarta fa turƙa shi, in ji mata. Wai abin ya yi bambara kwai raƙumi a kabat ko? To amma ba su yi hakan ba, sai suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin da bayan an yi hijira akwai wanda aka kamo a yaƙi, sai ya ga yana ɗauke da abun wuyan na Khadija. Da manzo Allah sallallahu alaihi ya ga abun wuyan nan sai jikinsa ya mutu. Ya ce Allahu akbar, ni ko da za ku yi min alfarma da an yanta wane wanda yake ɗauke da abun wuyan na Khadija nan, abun wuyan ta fa ba ma ƙawarta ba yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi yana alhininta, yana tunata da irin abin da ta bashi na gudunmuwa. Wato da Nana Khadija Allah ya sa bata natsu ba farkon sanda aka saukar da wahayi, to kila ni da ku duk ba za mu ji labarin musulunci ba, da yanzu wani abin muke yi. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zammiluni zammiluni, ki lulluɓe ni, na shiga uku, ina ga zan halaka, ina ganin ƙarshen rayuwata ta zo. Ta ce a'a, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, kana ɗaukan nauyin marayu, kana sadar da zumunci, kana taimakon wani, kana kaza kana kaza. To duk da aka gama wannan, ƙarshe ita dai ta kai shi wurin Waraka bin Naufal ko aka samu duk kwanciyar hankalin da aka samu, kuma ta ƙarfafe shi akan duk abin da ya ko kaga wannan biyayya ne da da'a ya haifar mana na Khadija da wannan matsayin, ba wani abu na daban ba. Domin inda dukiya ne, ai sayyidina Abubakar shi ma ya zo da dukiyan da sai da Allah ya bi dukiyan, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Sannan na biyu a cikin wanda suka yi da'a abin koyi akwai sayyidina Abubakar shi ma radiyallahu an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce masahabbai ku saurara ku ji, bayan an yi hijira an je Madina, ya ce duk wanda yake jin a cikin ku ya ba musulunci wani gudunmuwa, to musuluncin nan ya biya shi gudunmuwan da ya bashi, in ban da sayyidina Abubakar shi kaɗai ne na san Allah ya ce sai a lahira zai gama biyan shi. Me yasa? Ya ce duk lokacin da kuka musulunta kowa sai da ya tunanin wani tunanin kabila na, anya in na musulunta wannan ba za su kona min gida da kasuwa ba, anya in na musulunta ba za su tsare ni su yi mun dukan kawo wuka ba. Ya ce sayyidina Abubakar ne kaɗai bai shakka ba, bai yi wani tababa ba, ina cewa a musulunta sayyidina Abubakar ya musulunta. To kaga wannan da'an abu ne mai kyau wanda yakan sanya Allah subhanahu wataala ya so mutum. Sannan sai abu na huɗu wanda ayat ta kunsa, wanda yake nuna duk wanda ya riko da shi zai tsira duniya da lahira, shine infaqul mal fi wujuhihi al-mashru'a. Mutum ya rinka ciyar da dukiya a fuskan da shari'ar musulunci take so. Ciyar da dukiya alama ne na mutum zai iya ba Allah hatta a rayuwarsa da ya mallaka. Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala idan ya zo zai maganan a yi jihadi sai ya fara da zuciya kafin ya kawo maganan dukiya. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Sai Allah ta'ala ce mene? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi, sai ce me? Bi amwalikum, sannan ya ce wa anfusikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, shin bana nuna muku wani kasuwanci ba wanda zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Ai kowa ya san ana so, kowa na fatan wannan kasuwa.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wataala afwan, ya ce to ga hanyar tsira shine ku yi imani da Allah, tu'minuna billahi wa rasulihi, da manzansa, ku yarda da duk abin da ya zo muku da shi, ku yi biyayya ga shi, ku nisanci duk abin da ya hana ku, ku yi tsawatar da ku. Kamar yadda ake kaɗaita Allah da bauta, haka ake kaɗaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya, ba a haɗa biyayyansa da na kowa iri ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya ce wa tujahiduna, sannan ku yi jihadi fi sabilillahi, ya zamto jihadin ku da tsarkin zuciya domin Allah. Wa tujahiduna fi sabilillahi, sai ce mene? Bi amwalikum, da dukiyoyinku. Sannan ya ce wa anfusikum, da kuma rayukanku. An fara kawo dukiya kafin a kawo rai, saboda duk wanda bai iya ciyar da dukiyarsa domin Allah ba, to ko da yaƙi ya tashi ba zai iya fita jihadi ba. Ina fata mun gane. Ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya. Haka Allah ya ce. Me yasa an kira ku ku zo ku yi aikin addini wanda zai shafi dukiyoyinku, rayukanku, sai ku yi nauyi a doron ƙasa ku ƙi fita? Allah ya ce araditum bil hayati dunya, yanzu kun fi son duniya ne, kun yarda da duniya fiye da aljannan da ni na tanada muku da kaina? To kaga wannan sai nuna ciyar da dukiya fi sabilillahi abu ne mai daraja a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce na cewa ittaqillaha walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron Allah, ku nemi tsarin Allah, ittaqin nara ko? Ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron abin da zai hana ku shiga wuta, ko da ko da tsagin dabino ne zai iya janyo muku samun rahaman Allah, ballantana abin da ya kai dabino ko ya wuce wannan. Musamman idan sadaka mutum zai yi, ya zamto a sadakan da zai yi, in ma abinci ne, in ma dukiya ne, in ma tufafi ne, kai ƙoƙari kuma ka sa wani kaso na ruwa a cikin sadakanka, saboda sadaka tana maganin duk musiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka tana kashe matsalolin rayuwa da musibu na rayuwa kamar yadda wuta yake kashe ruwa. Sannan wani wuri ya ce ku yi ma marasa lafiyan ku magani ta hanyar sadaka. Idan kana da mara lafiya, ka yi tawassuli da sadakanka, ka yi sadaka da nufin Allah ya bashi lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ku kanku da marasa lafiyanku ku rinka yin sadaka in wani abu ya dame ku, dan sadaka ba ta zama a wurin da akwai musiba. In ko da musiban sai ta kore shi, sannan ita za ta zauna. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata Allah ya mata rasuwa, shin zan iya mata sadaka Allah ya kai mata ladan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, in kai ma mahaifiyarka sadaka Allah zai bata lada. Har ya juya ya tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi ya dawo. Yana dawowa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi alaika bil ma, a sadakan nan da zaka yi ina baka shawaran ka sanya ruwa a ciki, ko dai ka ja ma makwabta kan famfo su ɗan rinka ɗiba, ko ka gina musu bohol, ko ka ɗai sai fiyo wata ƙwara uku ma kai sadaka da shi, ko da guda ɗaya ne, ko da sadakar ruwa guda ɗaya ne. Fiyo wata da ina ganin har yanzu bai kai ₦100 ba ko? To suka ce kawai zan rinka siyan jakan fiyo wata guda ɗaya, zan raba ma mutum kaza, ko kuma zan sai ɗaya in raba biyar yau, in raba huɗu gobe. In dai sadaka ne wanda ya shafi wani abu da yake alaƙa da ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban san sadakan da ta fi shi falala a wurin Allah ba. To kun ga wannan yana daga cikin ciyar da dukiya ɗin da ake magana. Na faɗi dalili na nawa kenan? Na faɗi huɗu ko? To a faɗa mun sauran kafin in gama. Kun saka muke tafiya tare da ku. Wanne ne abu na farko da Allah a cikin ayan ya nuna mana cewa idan mutum ya yi zai tsira duniya da lahira? Abu na farko, jin tsoron Allah ko gwargwadon iko. Sai me? Kyakkyawan sauraron abin da shari'ar musulunci ya faɗa na hukunce-hukunce ko? Na uku fa, aiki da yin da'a ƙwarai da gaske. Sai na huɗu, ciyar da dukiya ta fuskokin alkhairi na shari'a daban-daban. An ce fi wujuhil khair ko wujuhil mashru'a saboda wasu suna ciyar da dukiyan ba inda Allah ya ce ba, ba inda Allah ya ce ba. Akwai ta bayar Allah da muka haɗu da ita a garin Zaria, ta girme mu sosai.
Ta kira mu da daɗewa, ta ce ku zo, lokacin duk ba mu auren fari ba ma. Ta ce ku ƙannina ne, barin ba ku shawara a rayuwa. Idan kun tashi aure, wallahi kar ku yi wani abu da ya saba ma Allah a lokacin bikin aurenku. Ta ce ni na yi wannan, mun yi iya abin da muka yi na nuna kaza da kaza. Ta ce amma sai da Allah bi ni bashi bayan shekara 18 na biya wancan abin da ne. Kun fahimta? To wannan yana daga cikin abin da yasa ake so a kiyaye Allah, dan shi Allah ba kamar mutum ba ne. Mutum ne da an sai a ce ku kamo shi, ku nemo shi, saboda zai iya guduwa. To shi kuma Allah la malja'a wa la manja minhu illa ilai. Dan ma ka gudu wurin shi zaka tafi, ko ka sani ko baka sani ba. Thumma ilaina yurja'un. Ko haka Allah ta'ala ya faɗa. To ga abin da ya faɗo min yanzu a rai wanda nake kike da fa'ida kafin mu faɗi na biyar ɗin nan. Shine taqwallahi na farko da muka faɗa, tsoron Allah, taqwa. Taqwa ɗin nan Allah subhanahu wata'ala ya sa shi mafi darajan abu a rayuwar ɗan adam. Ya nuna cewa ba ma wanda zai je aljanna sai yana da takawa. Dan ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, sai ce wal aqibatu lil muttaqin. Kun ga maganar taqwa, al muttaqin, masu tsoron Allah. Wacan nan ka gidan aljanna, in ji Allah subhanahu wata'ala, ya ce na tanaje ta ne ga mutanen da ba sa neman ɗaukaka sai sun fi kowa a doron ƙasa, sannan ba sa zunubi, ba sa ɓarna a doron ƙasa. Sai Allah ya ce ƙarshen cin nasara na aljanna tana ga wanda suka ji tsoron Allah. Kun ga ɗaya kenan ko? Na biyu, wannan azumin kansa da yake bakinmu saboda takawa muke yin sa, saboda neman takawa muke yin azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ce mene? La'allakum tattaqun. Kun ji maganan takawa. An wajabta mana azumi ne kamar yadda aka wajabta mu wanda suka gabace mu, dan tsammanin mu samu tsoron Allah, mu samu takawa. Qur'ani kansa da Allah ya ce mu haddace shi, ko mu karanta shi, ko mu tadabburin sa, ko mu koyar da shi, ko mu koye shi, duka Allah ta'ala ce zalikal kitab, wannan littafi alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Duk abin da kuka ji ya faɗa, wallahi ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun gane ko ba ku gane ba, gaskiya ne, kuma haka abin zai faru. Sai Allah ta'ala ya ce amma fa littafin hudan lil muttaqin, shari'a ne ga wane? Ga masu tsoron Allah. Kaga azumi an ce tsoron Allah, hajji ma an ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, maganin tsoron Allah ne. Duk kusan rukunnan musulunci guda muka sani an ɗaure su da maganin tsoron Allah. To ya ake samun tsoron Allah? Ita ce abin da nake so a taƙaice mu samu wasu fa'idoji a ƙarƙashinsa. Na farko, malamai suka ce ana samun tsoron Allah ta hanyar yawan tuna mutuwa. Duk mutumin da ke yawan tuna makomarsa da ran da za a wanke shi, a naɗe shi da farin kyalle, a miƙa ma mazaje, kamar yadda da ya zo duniya aka katse shi daga jini aka miƙa ma mata. To in ya tuna ran da duk matsayinsa, duk girmansa, Allah zai kira shi, kuma dole ya amsa kiran Allah. Ya je makabarta ya ga tudun ƙasa, a ce ai wane ne digirinsa uku, shine biloniyan nan kaza, shine sarki wane, shine gwamna wane, shine malam shek wane, akaramakalla, wanda duk duniya da ana jin ɗuriyarsa. Yanzu ga kabarin shi nan malam, har ƙasa ta yi fari saboda yadda rana ke dukan wurin malam. To me ya faru? Me Allah ke nufi? Kai ma wata rana zaka zo. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, haka Allah ya ce. To idan mutum yana yawan tuna makoma, malamai suka ce wannan yana gadar ma mutum da jin tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, ko a baya na kasance ina hana ku ziyartar makabarta, fazuruha, amma a yanzu ku je ku ziyarci makabarta, fa innaha tudhakkirukumul akhirah, domin zuwa makabarta yana tunatar da ku gidan lahira. Tuna lahira kuwa yana da fa'ida mai yawa. Daga ciki malamai suka ce yana hana mutum tulul amal, dogon buri. Idan mutum yana jin yanzu sai yi kaza, sai yi kaza, har ma wani bature zai ce maka wai life begins at 40. Qur'ani ya ce hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzina an ashkura ni'mataka allati. Qur'ani ya ce lokacin da mutum ya kai 40, ni Allah na san karfinsa ya daga nan gangara zai.
To amma sai a zo a ce maka ka kwantar da hankalinka, ai daga 40 ka miƙe ƙafa sannan ne zaka ji daɗin rayuwa. Kaga wannan tsakiyar da ba ruwa. To Qur'ani idan mutum yana gani yana tuna lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai samu tsoron Allah. Kun ji ɗaya kenan, shine ta hanyar mene? Ta hanyar tuna mutuwa ko? Sannan na biyu suka ce shine ta hanyar azumi. Ta hanyar azumi. Wanda ke azumi a yininsa ya san ba irin yinin jiya ba ne. Hakanan hatta bayan shan ruwa, abin da za ka ji a ranka ba za ka taɓa samun irin wannan jin daɗin na zuciya idan ba azumi kai ba. Saboda akwai farin cikin da Allah ke ajiyewa a zukatan mai azumi a nan duniya. Duk da yunwa ka gama ji, amma kuma za a sama farin ciki. Wanda a ƙa'ida mutumin da ke jin yunwa faɗa yake yi. Shi yasa ko mai gida ne bai ci tuwo da wuri ba, wani lokaci har zage-zage za ka ji yana yi, ya ta sambatu, ya ta faɗa da makamantansu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lissa'imi farhatani. Mai azumi yana da lada guda biyu, ladan da lokacin da ya buɗe baki da ran da za a sakan kame shi. To azumi yana sa mutum ya kame wurin bin Allah, ya haƙuri wurin bin Allah, kuma ya kame wurin barin saɓon Allah. Sai na uku shine suka ce Alƙur'ani. Alƙur'ani ana samun takwa ƙarƙashin Alƙur'ani ta hanyoyi daban-daban, shi yana da rassa. Na farko suka ce tilawatuhu, yawan karanta shi. Duk mutumin da ke yawan karanta Ƙur'ani, ko shakka babu Allah zai so wannan mutumin. Kuma duk wanda Allah ya so shi ba zai tozarta al'amarinsa ba. Yawan karanta shi. Allah ta'ala ya faɗa cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ta'ala ya ce wanda suke yawan karanta littafin Allah, suke tsayi da sallah, suke ciyarwa daga abin da na ba su a fili da ɓoye, Allah ya ce muna wani kasuwanci ne da waɗannan mutanen, irin kasuwancin da babu faɗuwa a ciki. Shi ne kaɗai kasuwanci nake da zero risk a duniya. Ko ni ban san kasuwancin da bai da riski ba. Ko kun san shi? Kun san mata yanzu 'yan baiwa ne. Ko online kila ko wani kasuwa online da yake da zero risk ko? Akwai shin akwai? Ko faɗa mana mu jin ya halasta mu mu shiga. Mata manya. Lokacin da Maria Moses ya zo garin Kaduna, aka zo wata ta a Islamiyya, na shiga zan musu Ƙur'ani. Matan aure ta ce, malam, ta ce arziki fa ya zo. Ta ce alhamdulillah hajiya, ai arziki ko abun so ne, ai da arziki a gidan wasu gara a gidanku. Me ke faruwa? Ta ce tambaya ne muke da shi saboda arzikin fa ya kai inda ya kai, har mamakin shi muke. Na ce ai Allah ke azurtawa, amma menene tambayan? Aka ce Maria Moses, idan ka kai 100,000 ne ko in wata ya ƙare sai a baka 200,000. Ina kama haka ya shigo. Haka ne? Anti Khadija, za ki iya tunawa? Haka ya zo ko? Yawwa. Aka zo na ce musu akwai faɗuwa a ciki? Suka ce a'a, ai wancan ma wallahi da ta kai malam zo ka ga abu asin asin, ka san mata. Ko zo ka ganta yadda ta koma rayuwar komai nata asin asin tabarkalla. Ta ce lallai, amma ina ke kai kuɗin kuma ya batun faɗuwa ko riba? Suka ce ai in dai ka ba da 100,000 nan tabbas 200,000 cas za a baka. Sai na ce musu to wannan riba ne, ko da abin da ake siya halal ne, ba a yin wannan. Abin da ake a musulunci shine mudaraba. Mudaraba, ni kila ina iya kasuwa, ina da lokaci da zan yi, ke kuma ba ki da lokaci ko ba ki iya kasuwanci ba, amma kina da kuɗi. Yanzu ni zan kawo lokaci na da experience ɗina, ke kuma za ki kawo dukiyarki, sai mu zauna mu yarjejeniya based on percentage. Ba wai a ce ga abin da kai zan baka, ga abin da ni zan ɗauka ba. A'a, za a zo za ku iya yarjejeniyar cewa a riban ne za a rinka rabawa, uwar kuɗi nawa ne, in ya yarda shi kenan. Za ku iya je shi kuma ya ce a'a, sai dai yanda ni zan wahala in kaza, sai dai da kuɗin gaba ɗaya zanto da ni da ke muke da kuɗin. Duk wanda kuka aminta musulunci ya yarda muku. Kun fahimci maganan? To idan aka zo sai a ce yanzu to ya za a yi idan an samu riba, idan an samu riba a ƙarshen wata ne, a wata 2 ne, a wata 4 ne, a shekara 1 ne, almuslimuna ala shurutihim, duk abin da kuka yarjejeniya musulunci ya ba ku dama, amma dai zamto akwai yarjejeniya da shaidu da sauransu. Idan aka zo shine za a duba a ce wannan ya ce to ni da nake da kuɗi zan ɗauki kashi 70, kai da za ka juya ka ɗauki 30.
Ya ce a'a, ni da zan sa rayuwa ta gaba ɗaya da kaza, sai dai in ɗauki 40, ke ki ɗauki 60. Sai ki ce to na yarda. Misali nake baku. To idan aka yi haka, yanzu idan aka zo aka samu ₦10,000 a matsayin riba, wanda ya juya kuɗi nawa ne nashi? 4,000. Asalin mai kuɗi nawa ne nata? 6,000. To idan aka zo aka samu kuma 5,000 ne riban fa, yanzu dole wancan mai 4,000 zai dawo 2,000, wancan mai 6,000 za ta dawo 3,000. Gobe kuma an tashi kowa zai tashi, za ku rinka faɗuwa tare ne kuna tashi tare. Shine abin da shari'a ta yadda. Amma Maria Moses ba ruwanki, kawai ke lallai wa laila za a baki wannan kuɗin ne ba tare da canji ba. Na ce mata hajiya e, in gaya miki gaskiya? Ta ce e. Na ce riba ne wannan. Ta ce to malam mun gode. Ina fita na ji su ta windo suna shi fa wannan ustazin ɗan zafi ne, wallahi ya hana ku samun arziki. Ina ji da kunni na. Ina ji da kunni na. Wuraren da yaushe ne Maria Moses ya zo lokacin? Wallahi wata ta ce ashe ita ce kanwa uwar gamin, ba ma fa ɗaliba ba ce a makarantar. Shi yasa tunda ta ce wannan ustazin su ba su ce mun haka, malam suke cewa. Ta ce wallahi ku bari ya kai ku ya baro, ga dai jama'a can mata na ta arziki ko an bar ku ƙunshi a gidaje. Ka san mata sun iya magana da wannan karin magana. Malam kawai suka tattara nasihan da ne musu nan gaba ɗaya suka yi watsi da ita. A keke farko farkon fara buɗe filaye a keke lokacin Nama Disambo, wata ta je ta sai da filayenta kusan uku ta kai ma Maria Moses. Kuma wallahi ashe a kan tsini suka shiga. Ba a yi sati 2 ba har ce musu take yana da office a Independence Way. Mun gani. Sannan kuma lokacin Tambari Yabo, Allah ya ji kansa da rahama, shine Commissioner of Police na Kaduna State. Ta ce to har Commissioner of Police na Plateau da na Kaduna ma an ce suna ciki. Ya isa ya gudu da kuɗin ɗan sanda? Ha ba a Najeriya ko shugaban ƙasa ne ba sai an gudu da kuɗin shi ba in dai ɗan Najeriya ne. Aiko kafin ka ce me akai, na shigo aji wata rana sai na ga mata kamar an yi mutuwa. Na ce jama'a muna da ƙur'ani, aka ce to malam, jikinsu duk ya sanyi. Ana so a gaya mun an san cewa na yi fatawa ba abi ba. Sai da aka zo ta ce to malam ka dai ji ko a addu'a a sanya mu gaskiya ba zan ki faɗa maka ba. Wannan fa nasiha da amsan da ka ba mu malam, wallahi kaga kusan mutum bakwai nan duk mun yi gashi an gudu da kuɗin, a sa mu addu'a. Wai ka ji yanzu an yadda in yi addu'a, amma a baya ba a yadda in ba da fatawa a ɗauka ba. In kana koyar da mata sai kai ta haƙuri, haka nan za a yi ta tafiya. Wata ran su baka dariya, wata rana su baka haushi, wata rana su burge ka, ka ji duk duniya ba wanda suka kai su. Allah ya muku albarka. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake samun tsoron Allah, Alƙur'ani, yawan karanta shi. Sannan na biyu tadabburi. Tadabburi shine lura da abin da Ƙur'anin, zurfafa tunani a cikin abin da ayoyin suke magana a kai. Idan Allah ya ce awalam yanzuru ila sama kaifa banainaha, ko Allah ya ce ba kwa yi dubi ku kalli sama ba ku ga yanda na gina sama. Ku ga sama fa babu fila fa. In yanzu muka ɗaga sai muga kamar sama ta sauka a rafin guza. Da za mu je rafin guza sai mu ga wai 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 wannan anya ba ta wuce Jos ba kuwa. To da za ki ta tafiya ba za ki ga inda Allah ya bi ghairi amadin. Allah ya ce ban sa mata fila ba, tarawna ha, ai kuna ganin ta. Ya isa ku gane ni din ba abun wasa ba ne wurin ku. Ya isa ku gane duk arzikin da na ce muku akwai, akwai shi, tunda kun kasa kure halitta na. Ga ƙasa nan, wa ya taɓa kura doron ƙasa, wa ya taɓa kura sararin samaniya? To su ne abin da ake nufi da tadabburi, kai la'akari da abin da Ƙur'ani yake faɗa. Al-Imam Ibn Kathir lokacin da yake karantar da ɗalibai suratul Ghashiya, da ya zo faɗin Allah ta'ala afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, yanzu ba kwa dubi ku ga raƙumi ba yanda na halicci raƙumi. Ya ce kai jama'a, babu dabara mu zauna muna karanta wannan, ko tashi mu je mu ga raƙumi mu ɗauki darussa. Kowa ya zo da alƙalami da biransa. Sai da suka fitar da darussa sun fi guda 100 a cikin rayuwar raƙumi, sun fi guda 100. To wannan halittan Allah ne fa guda ɗaya. Ba mu san wanda ke cikin ruwa ba, ba mu san wanda suke cikin sararin samaniya ba, na ƙasan ma ba mu san iyake su da sani ba. To don haka wannan shine na farko, yawan karanta shi. Na biyu tadabburinsa. Na uku suka ce koyar da shi, koyar da Alƙur'ani. Wanda yake koyar da Alƙur'ani ana fatan Allah zai ba shi jin tsoron Allah kuma ba zai karkon kifi a duniya ba. Sannan na huɗu shine koyansa, koyan Alƙur'anin. Kada kai matakin da dan baki iya ba ki ce to ai abin yanzu sai dai yara. A'a, ki je a gwagwara shi tare da ke.
Ki je a yi, in za a maimaita su 100 sannan ki gane, an jima ya zube, gobe ki dawo. Shi Allah ta'ala, bari ku ji hikimansa da rahamansa da ke sa ake son Allah. Allah subhanahu wa ta'ala idan ya shimfiɗa hanya, ya san ba kowa ne zai samu wannan abin da ya saukar ko ya ba da ba, to sai ya sauƙaƙe wasu hanyoyin da ko baka samu ba za ka iya zuwa inda wanda ya samu ya je. Kamar ilimi shine kuma hanya mafi girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda zai tashi yana neman ilimi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nema, kun ga bai ce ya zama malam ba, bai nuna ashe malamai ne kadai za su aljanna ba, dan ya ce yana nema. Mai nema kaga ai ba bai riga ya zama malami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana neman ilimin, kana iya kokarinka, to da sannan Allah zai sauƙaƙe maka hanyar da za a ganka a gidan aljanna. To in ce dama abin da kowa ke nema kenan shine rahaman Allah. To wannan yana daga ciki, musamman na Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani ma Allah subhanahu ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wanda ya iya karatun Ƙur'ani yana tare da mala'ikun da suka riƙe Ƙur'ani a sama ta ɗaya. Wanda kuma yake koyan shi, wa ya ta'ta'u fihi, yana inda inda, a ce a'udhu ta ce awu, a ce ba wu ba ne u ne, u ta to yawwa u ko e to u. Kun ga wannan ai akwai wani tafiya ne na sannu a hankali mai turjiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajran. Wannan mai koya yana shan wahalan, Allah ya ce a gaya masa lada biyu zai bashi. Wahalan da yake sha na koya, Allah ya ce bai tafi a kawai ba, zan biya shi ladan wahalan da yake sha na koyan Qur'ani, sannan kuma zan bashi ladan harufan da ya karanta, kowane harafi ɗaya lada 10. Jama'a ku ce alhamdulillah. Yanzu ba dan Allah ya buɗe mana wannan ƙofar ba, to ta ina za mu samu zuwa aljanna? Saboda ai ko koyan Qur'ani za ka yi sai ka yi shekaru kan ka iya, sai ka yi shekaru. Duk wanda ka ga ya iya Qur'ani sai da ya jima yana faɗi tashi da fita nan shekacen kaza kaza har Allah ya sa ka kai. To da haka waɗannan su ne abubuwa guda biyar, ‘yan uwa, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ya ambata mana, wato matakai guda biyar waɗanda suke sa mutum ya rabauta a duniya. Malamai suka ce ma'anan ayan shine idan dai har a baya mun ji cewa dukiyoyi da 'ya'ya fitina ne da suke hana mutum samun rahaman Allah, sukan jama mutum kafa, sai Allah kamar yana nufin cewa to fabdhalu aljuhda wa taqa, ku sa iya ƙoƙarinku da ikon da ni Allah na baku ya ku musulmai a cikin tsoron Allah, ta hanyar riko da duk abin da ni Allah na ce ku aikata ku aikata, abin da na ce ku bari ku bari, ni na san akwai cutarwa ya sa na hana ku. Sannan kuma a cikin wannan riko da tsoron Allah ɗin akwai kariya daga azaban wuta. Tsoron Allah ta ce mu'amala da mutum zai yi hatta a cikin iyalansa. Haɗa wannan ayan, kawo wannan ayan bayan an gama maganan iyalai da 'ya'ya, yana ishara zuwa ga kira zuwa ga maza su ji tsoron Allah akan al'amuran iyalansu, kada su cutar da su, kada su aibanta su, kada su gaza a inda Allah ya ɗora musu nauyi nasi. Mun karanta da ku jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum, zaɓaɓɓen mutum a cikin ku mafi alkhairi, khairukum li ahlihi, shine mutumin da yafi kyautata ma iyalan shi a cikin ku. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, zan muku misali da guda ɗaya wanda ƙarshen misali ne, shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kuke gani, daga cikin baiwan da Allah ya ma Sayyidina Umar shine yakan zo wani abu ya faru, ya yi magana akan abin, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya maimaita harafi da harafi kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, haka Allah zai maimaita maganan ya maida ta ayan Ƙur'ani ana karanta ta. Kamar zuwa gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Waɗannan a wannan ayan da kuka ji maganan Sayyidina Umar ne, haka ya faɗa ma iyayen muminai. Kuma Allah ya aiko mala'ika Jibril da aya ya aka faɗi exactly abin da Sayyidina Umar ya faɗa. To tare da wannan kun dai ga matsayin shi. Sayyidina Umar saboda ƙarfin adalcinsa da iya mulki, idan ya ga hadari a sama ya taso, ana murna za a samu ruwa a Madina, sai hadarin ya wuce ya gaba bai saukar da ruwa a Madina ba, sai ya kalli hadari ya ce ka je ka saukar da ruwa duk inda Ubangiji ya umarce ka, amma ina tabbatar maka duk arzikin da ke cikinka sai ya dawo nan inda muke.
Ko in dai musulmai ne za su ba da zakka, a kawo ta nan a ba talakawa. In kafirai ne suka tsokane mu faɗa, da ƙarfin takobi za mu ƙwace abin da suka samu. Jama'a, kun fahimci wannan? To amma tare da wannan, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wallahi kun ga matsayin shi, kun ga darajar shi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Diyarsa fa tana gidan annabin Allah, kar ku manta. Diyarsa tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar wa kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar. Na zo duniya dan in rayu da tare da Sayyidina Abubakar da Umar. Ya ce haka nan in na bar duniya tare da Abubakar da Umar zan tafi. Kuma haka ya faru, ga kabarinsu nan kusa da nashi har yanzu da muke magana. To amma tare da wannan, ina fata musamman 'yan uwana maza da suke bin mu ta social media, ko za su ga nasihan da muke yi a nan gaba ko a yanzu, su ɗauki wannan darasin. Sayyidina Umar ya baya zama ko da yaushe a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ranakun da yake kiran wani makwabcinsa ya ce da Allah kai zo ka zauna a makaranta, ka ɗauki biro da takarda, ni kuma zan je in yi itace, in je kasuwa in samo abinci, in zo in ɗauki nauyin iyalaina. Saboda iyalansa, zai bar majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai je nemo itace ko zai je kasuwa, ya zo ya fita kunya, ya tsare mutuncin 'ya'yansa da na matansa. Wannan shine khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana in ya dawo sai ya ce ma wancan me aka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ya kwafe rubuta. Shi kuma gobe in a gobe jibi shi kuma makwabcin nasa sai ya tafi, shi sai da Umar ya zauna ya rubuta musu. To kaga wannan ko shakka babu ba ƙaramin jan hankali ne ga musamman a mazajenmu ba, waɗanda za ka ga mutum sai ya zo ko ya raina sana'a, ko ya zauna bai da abin yi, ko kuma Allah ya masa wadata amma ya rinka gallaza ma iyalansa. Duk wanda Allah ya sa wani ya ci abinci a ƙarƙashinsa, ba ƙaramin alfarma Allah ya maka ba, ba ƙaramin alfarma ba ne. Dabba wannan karuwa fa, karuwa, karuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ba kare ruwa da takalmi. Ka duba ga karuwa ƙazamar halitta ce a cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ran alkiyama akwai wani wari da 'yan wuta za su rinka ji, za su yi complain me ya haifar da wannan, sai a ce ai farjin mazinata ne a gidan duniya yake cutar da ku. To su ɗin me ake musu na azaba? To amma tare da wannan, ku ga dai irin ƙazantanta, ta zo ta ɗauki ruwa ta ba kare. Kare walakantaccen dabba ne, bai da kima a musulunci. Ana aje kare ne kawai don dalili guda biyu: ko dai ka aje shi saboda gadi, ya halasta a shari'a ka ajiye kare ya maka gadi, ya zamto gadi yake maka ba ado kake da shi ba. Na biyu shine farauta. Duk in ya fita daga biyun nan, to musulunci bai daka ajiye shi ba. To kaga halittan ita da dabban, amma wallahi tana ba dabban nan ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa ghafara Allahu laha. Nan take sai Allah ya ce na gafarta ma wannan matan. Malaman hadisi suka ce anya mu kalli abin nan. Na farko, shin ta tuba? Aka ce hadisin ma bai ce ta tuba ba, Allah ya ce yayi, wa sai ta da umarnin Allah. Sannan na biyu, Allah subhanahu wataala, malaman hadisi suka ce hadisin nan ya inganta? Aka ce wallahi ya inganta. To idan har mutum zai ciyar da dabba Allah ya masa wannan, ina ga kai da Allah ya baka iyali, kila ma ka samu arziki na haihuwa tare da su. Wannan ya kamata idan Allah ya maka wadata, ana gane ni'iman wadatanka gwargwadon da ka kyautata ma iyalanka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne mafi alkhairi ga iyalaina a cikin ku. Na ɗaya kenan. Sannan sai na biyu shine asalin wato idan mutum ba shi da shi, to sai ya ƙoƙari ya nemi hanyar da zai nema. Su kuma mata sai su zama masu haƙuri a irin lokacin da mazajensu suka samu kansu a irin wannan yanayi. Alaikum ma tutiqun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi abin da za ku iya ne. Idan ba zai iya ba, kar ku ɗaura musu ɗawainiyan abin da ba za su iya ba. Don wasu matan kuma suna da matsala a irin wannan babin, suna da matsala. Na san matar da suke gida ɗaya da wani abokinmu, irin gida ne da premises ne da aka gina gidaje sun kai kusan guda takwas a gidan. Sauran akwai wanda mijinta ke NNPC, na san shi. Akwai mijinta wani ma baya ƙasan, zuwa yake yi aiki kuma yake a ƙasan waje, da dala ake biyansa. Waɗannan duk mazajen sun siya musu motoci saboda su kai yaransu makaranta da zirga-zirgansu da matsalolinsu. Dalilin da yasa suka sai ma matan motoci kenan. Shi kuma mutum ɗaya a gidan bai da ma kuɗin da zai iya kama hayan irin wannan gidan. Wani ɗan uwan shi ne ya kama mishi saboda baya so ya nesa da shi, baya so ya nesa da shi, ya kama mai kusa da inda yake, ba dan matsayinsa ya kai ya iya kama wannan gidan ba. Kuma makarantar da ya sa 'yansa bai da nisa, ko a ƙasa za a kai su.
Amma wallahi da matan ci ta addabe shi da musiba da fitina akan ba yanda za a yi gidan nan kowa na hawa mota, ita ba ta hawa. Sai da mutumin nan ya sai da kadarorinsa ya cirance, ni na san inda ya cirance, ya ci bashi, ya zo ya cika, ya sai mata mota, ita tana hawa, shi yana tafiya a ƙasa. Shi yasa duk mai hankalin ya ganta sai ta zaginta, ai ta zaginta, a musguna ma 'ya'yanta, wai kuma ta ce wai an sa mata ido. To ko kafa aka sa miki wannan ake kika ja ma kanki, ba ma ido ba. To ba daidai bane, ba daidai bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aika cikin wurin iyalansa ya ce akwai abinci, mun karanta da ko anan, a ce babu. Wance sa santa akwai, ta ce wallahi babu komai. Ka ji wai gidan annabi ba abinci, amma shi kanshi bai sani ba. Wani irin haƙuri matan suka yi, wani irin haƙuri suka yi. Me yasa kuma suka yi haƙurin? Saboda suna zaune sai su ga an shigo da awaki da tumaki, an yanka, an ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, wannan ma a raba ma jama'a, kowa ya wadata. To idan namiji yana ƙoƙari a lokacin da akwai, mace mai hankali tana juriya a lokacin da babu. Allah ya ba mazaji ikon kyautata muku, ko kuma Allah ya ba ku ikon yi musu biyayya. Wanda ba su da shi kuma Allah ya wadata su, ya ba su abin yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To tambayoyi ya kamata a rinka aiko su ne sai a rinka karanta su gobe kafin abin nan ko? To, ku yi haƙuri mu karanta gobe insha Allah sai mu fara da tambayoyi in Allah ya yarda ko? Allah ya datar da mu. Mun dai kasa gama sura haram. Insha Allah za mu karasa ta gobe. Allah ya sa mu dace. To sai darasin mu na biyu ko?